Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun hallaka mutane har guda bakwai tare da ƙona gidaje a jihar Katsina. Waɗanda suka shaida lamarin sun ce maharan sun yi garkuwa da mutanen da ba a san iyakarsu ba, waɗanda akasarinsu yara ne da kuma mata. Ko a cikin wannan sati sai da jami'an tsaro suka kama wata baiwar Allah da ake zargi da yin safarar alburusai daga Abujan Najeriya zuwa jihar Katsina, inda ake ci gaba da kashe mutane a can. Amma an samu nasarar kama ta yayin da jami'an tsaro suka cafke ta. Kanin labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru da yadda waɗannan 'yan bindiga suka shiga wannan ƙauye suka ɗauki kusan awanni 3 suna harbe-harbe bayan sun kashe mutane kuma suka ɗibi waɗanda suka ɗiba suka tafi da su. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Aƙalla mutane bakwai aka hallaka a wani hari da 'yan bindiga suka kai a ƙauyen Mai Dabino da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa ta jihar Katsina da ke arewacin Najeriya. Mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya reshen jihar Katsina, ASP Abubakar Sadiq, ya tabbatarwa da TRT Africa faruwar lamarin. Waɗanda suka shaida lamarin sun bayyana cewa maharan sun yi garkuwa da mutanen da ba a san iyakarsu ba, waɗanda akasarinsu yara ne tare da kuma ƙanana, wato yara ƙanana tare da mata. Rahotanni sun bayyana cewa maharan sun afka cikin ƙauyen da misalin ƙarfe 10 na dare, inda suka shafe sama da awa 3 suna harbe-harbe. Waɗanda suka shaida lamarin sun bayyana cewa bayan maharan sun hallaka mutanen sannan suka cinna musu wuta. Wasu da suka shaida lamarin sun bayyana wa kafar watsa labarai ta Channels a Najeriya cewa maharan sun je garin da muggan makamai, inda suka ƙona gidaje da dama da shaguna da motoci na miliyoyin nairori. Ko a watan Mayun da ya gabata sai da 'yan bindigan suka kai makamancin wannan harin a ƙauyen 'Yar Malamai da ke ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina, inda suka sace sama da mutane guda 80. Haka kuma a watan nan na Yuni 'yan bindigar sun kai hari a wasu ƙauyuka biyu da ke ƙaramar hukumar Kankara ta Katsina, inda suka hallaka mutane 26 daga ciki har da 'yan sanda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraron mu, wannan shine yadda aka yi wannan 'yan bindiga suka samu dama ta shiga wannan ƙauye tare da hallaka mutane akalla guda bakwai tare da ƙona musu gidaje. Fatan mu da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda da masu da ƙayar baya waɗanda suke ci gaba da kashe mutane babu gaira babu dalili. Haka zalika muna kira ga gwamnatin Najeriya da kuma gwamnatin jihar Katsina da su ƙara zage damtse a ƙoƙarin da suke yi wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya waɗanda suke kashe mutane babu gaira babu dalili, musamman a jihohin Katsina, Zamfara, Kaduna, Naija da sauran jihohin da ake samun matsalolin tsaro. Haka zalika muna kira zuwa jami'an tsaron Najeriya, ma'ana sojoji da 'yan sanda da dukkanin waɗanda al'amarin ya shafa, da su ƙara zage damtse wajen ganin cewa sun taimaki al'umma da kawar musu da waɗannan 'yan bindiga da tayar da ƙayar baya. Fatan mu a koyaushe Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen waɗannan bayan Allah da suke tawa da al'umma hankali. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Haka zalika muna da kwanjirar ra'ayoyinku a ɓangaren comments akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Ku huta lafiya. Bisalam.